أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2024. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Qada'i na littafin. Muna cikin babi mai kwadaitarwa dangane da sauƙaƙa ma bayin Allah da tausaya musu da kuma yin rahama da yin rahama gare su, ko waɗanda sun ka shafi talakawa da ke ƙarƙashin kulawar shugabanni da ‘ya'ya da ke ƙarƙashin kulawar iyayensu, sannan da bayi waɗanda mallakar wasu mutane. Duk dai wanda Allah ya sa wani bawan Allah ko wasu bayin Allah, daɗa mutane ne ko ma dabbobi, ƙarƙashin kulawarka, to shari'ar mu ta musulunci ta tanadi ka bi da sauƙi da su, kada ka tsananta musu, kada a sanya cikin halin ƙaƙanikayi. Allah ya sa waɗannan hadisan shugabannin Najeriya kowane mataki suna sauraren su, don su san cewa akwai jan aiki gaba gare su. Duk wanda Allah ya ba shugabanci kowane iri ne, to ya zama haƙƙi wajibi a kansa ya sauƙaƙa ma waɗanda ke ƙarƙashinsa. Amma a ce abu ya ɓaci har ta kai ga talakawanka suna mutuwa saboda yunwa, to kaga ya abu ya ɓaci ko? Kuma alhali akwai abin da, akwai dukiya wanda za a ɗiba tasu, a je a sau abinci a ba su, a rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Kuma yunwan nan, tsakani da Allah, gwamnati tana da hannu ga taɓarɓarewar al'amura. Abin da ya kamata kowace gwamnati ta yi shine ta kula da mutanenta. Duk policies da programs ɗin da gwamnati za ta fitowa da su, ya zan masu amfani ne da kawo ci gaba ga talakawa, ba wai saboda biyan bukatocin su shugabannin kawai ba.
Shugabanni, ai ba a shugaba in babu talakawa ko? Shugaba babu talakawa kaga ya zan shugaban mahaukata. Girmama shugabanninsu. Haka su ma shugabanni an neme su haƙƙi wajibi su kula da talakawa nan, kada su yi banza da su. Ina fatar kun fahimta. To mu yi addu'a, Allah ka karkato mana da zukatan shugabanninmu na kowane mataki. Ka cika musu zukatansu da tsoronka ya Allah, sannan ka sanya musu tausayin talakawan da an ka ba su kula da su. To, muna cikin Kitabul Qada'i ko muna cikin babi mai kwadaitarwa dangane da tausaya ma bayan Allah da sauƙaƙa musu da yi musu rahama. Jiya mun tsaya hadisin Abdullahi dan Ja'far, inda ya ba da labarin abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani raƙumi wanda mai shi ke cutar da shi. Kun ji irin nasihar da manzon Allah ya ma mai raƙumin ko? Kaga ashe tausasawa da kuma rahama ba wai sai mutane ba, har dabbobi. Wanda duk adda wasu dabbobi ƙarƙashin kulawarsa, yadda yake haƙƙi wajibi ya kula da iyalinsa, haka yake haƙƙi wajibi ya kula da dabbobin nan. Kada ka bar su da yunwa. In ka san baka da abinci da su, sai ka sayar da su, bai halatta ka ajiye su ba in ka san baka iya kula da su. Kar ka bar su da yunwa. In dabbobin da ake aiki da su ne kuma, kai mai hankali kake, su Allah bai ba su baki su faɗi abu kaza yayi mana nauyi ko ya gagare mu ba. Don haka kai da adda hankali ya kamata kai aiki da hankalinka, ka gano ba injin ba ne, rayuka ne irin naka. Don haka san aikin da za ka ba su da lokacin hutawa da sauran dai abubuwa ba tare da ka tsananta gare su ba. Allah ya shirya da mu. To yau da yadda Allah za mu tashi, ya ce warawa Ahmad aidan ko mun karanta shi tun jiya, yau fassarawa kawai za a yi. Yace warawa Ahmad aidan fi hadithin dawilin. Imam Ahmad ma ya sake ruwaitowa, shi ma ya ruwaito wannan hadisin fi hadithin dawilin, cikin wani hadisi mai tsawo, an Ya'la ibn Murra, daga Ya'la dan Murra. Qala fihi, ya ce cikin hadisin, ya ce wa kuntu ma'ahu, na kasance tare da shi, tare da wa? Ya'ani ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallama jalisan, muna zaune, zata yaumin, wata rana. Idh ja'a jamalun, muna nan zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani raƙumi ya zo, ya hubbu, yana sauri, ya zo da sauri, hatta daraba bijiranihi bayna yadayhi, har sai da ya aje wuyansa, jiran wuya, da bakin farkon wuya zuwa inda kirjinsa yake, nan ne jiran. In raƙumi ya kwanta, ya gurfana, to za ka ga ya aza wuyansa ga ƙasa ko? To nan inda waya zuwa ga ƙirjinsa inda yake ajewa ƙasa, nan ne jira. Mun fahimta? Yace muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana, sai ga wani raƙumi ya zo da sauri, hatta daraba bijiranihi, sai da ya ajiye wuyansa bayna yadayhi, gaban annabi sallallahu alaihi, ma'ana sai ya zo gaban annabi ya gurfana, don ba zai aza wayansa ƙasa ba sai ya gurfana ya kai ƙasa. Raƙumi ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gurfana, sai ya shimfiɗa wayansa ga ƙasa. Thumma zarafat aynahu, sannan sai ga idanun suna zuba da ƙwalla, sai ga shi yana kuka raƙumi. Ashe ceto ya zo nema wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma zarafat aynahu, ashe ba dan adam ɗaya ke kuka ba, har dabbobi in sun haga bala'i suna kuka. Allah ya tsare mu daga kuka na bala'i. Yace thumma zarafat aynahu, sannan sai idanunsa biyu sun ka zuba da ƙwalla, sun ka kama zuba da hawaye. Faqala, sai yayi magana da annabi. Kaga su ba su jin maganar dabbobi, amma shi manzon Allah yana ji sallallahu alaihi wasallam, yana cikin mu'jizojinsa. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma shi sahabin da ya rawaito wannan hadisin, Ya'la ibn Murra kenan ko? Sai ya ce mai wai haka kai tunka, unzur, tai ka diba, liman hadal jamal, Wa ke da wannan raƙumin? Tai dibo min wannan raƙumin nawa ne ne? Inna lahu la sha'anan, lalle raƙumin nan yana da sha'ani, akwai abin da ya kawo shi. Kaga ya zo ya kwanta gaba gare ni, ya shimfiɗa wuyansa ƙasa yana zuba da hawaye, akwai abin da ya kawo shi. Dibo min raƙumin nan nawa ne ne? Ƙala, shi marwayacin hadisin ya ce, fa kharajtu, sai ni fita, altamisu sahibahu, ina neman mai raƙumin. Wane ne ke da raƙumi kala kaza kala kaza? Fa wajadtu, sai ni same shi, shi mai raƙumin, li rajulin min al-ansar, ashe raƙumin wani mutum ne da cikin mutanen Madina, wani balansari an da raƙumin. Fada'autu, sai ni kira shi, ilaihi, zuwa ga annabi, nace to annabi yana neman ka, ga raƙumin ka can ya faɗi gaban manzon Allah yana kuka, manzon Allah ya ce a kira ka. Faƙala, da mutumin ya zo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma sha'anu jamalika hadha, menene sha'anin wannan raƙumin naka? Me ya faru tsakaninka da raƙumin? Faƙala, sai mutumin ya ce, wa ma sha'anu, me sha'aninsa? La adari wallahi ma sha'anu, wallahi ban san abin da sha'aninsa ba. Illa ni dai abin da na sani, amilna alai, muna aiki da raƙumin. Kaga ana aikace aikace da raƙumin. Wa nadahna alai, haka muna ɗiban ruwa akan raƙumin. Hatta ajaza an istiqaya, muna nan muna waɗannan ayyukan da ɗiban ruwa da shi har ya kasa daga shayar da ruwan, ɗiban ruwan da yake yi ya kasa. Kenan yanzu tsufa ya fara kama shi, kuma ya kama shi, ya kasa irin ayyukan da muke yi da shi da wuri, yanzu ya kasa. Sannan ɗiban ruwan da muke yi da shi, shi ma yanzu ya kasa. Fa'tamarna albariha, albariha jiya, banda yau kenan ko? Jiya fa'tamarna, mun kai shawara kenan da shi da sauran ƴan uwansa, ya nuna raƙumin nasu ne kenan, ba nashi ne ba kawai, da shi da ƴan uwansu adda raƙumin. Yace fa'tamarna ai tashawarna, shine ma'anar i'tamarna, i'timar. Fa'tamarna albariha, jiya mun kai shawarar an nanharahu, tunda raƙumin nan dai ya gaji, ya tsufa, ya kasa, ayyukan da muke yi da shi yanzu duk ba ya iya yi. Mun kai shawara ni da ƴan uwana, an nanharahu, cewa abin da ya kamata mu soke raƙumin, wa nuqassima lahmahu, mu raba namansa. Shi ya tadda mishi da hankali. Ashe ya nuna kenan suna ji, bakin mayarwa Allah bai buɗe musu ba. To hankali ne ya tashi. Yanzu wahalar da nawa bayan Allah ga sakamakon da za su bani kenan. Ashe ko raƙumi baya son mutuwa. Shi da in ya zo lahira ma babu wata azaba illa a mai da shi turɓaya. To ina ga wanda a can ana jira ya zo a bashi kashi. To Allah shi gafarta muna. To ya ce jiya mun kai shawara an nanharahu, mu soke raƙumin, wa nuqassima lahmahu, mu raba namansa. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala taf'al, to kakku aikata haka, kakka aikata haka nan. Habhu li, in ka gaji da shi ka bani kyautar raƙumin. Hab shine habhu li, bani kyautarsa, aw bi'nihi, ko kuma in baka bani kyauta ka sayar mini da shi. Ƙala, sai mutum ya ce bal huwa laka ya Rasulullah, a manzon Allah, ni kan ban sai da ma raƙumi, raƙumin ya zan naka ya Rasulullahi, ma'ana na baka kenan ko? Ƙala, sai shi marwayacin hadisin ya ce fa wasamahu, yanzu ba ya yafe manzon Allah raƙumin ba, raƙumi ya zan mallakar wa yanzu? Mallakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba manzon Allah shi kyauta. To shi sahabin marwayacin hadisin ya ce fa wasamahu, sai manzon Allah ya yi ma raƙumin alama bi misami sadaka, da abin da ake wa raƙumman zakka, raƙumman sadaka in an kawo, domin da ɓarawo da kowa in dai ba satar tashi ta wuce wuri ba, in ka san wannan raƙumi na sadaka ne ba ka ɗauka. Ko ɓacewa ya an ka gane sai dai a jawo a kawo ma annabi, wannan raƙumin sadaka ne, akwai alamar da annabi ka yi musu. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa wannan raƙumin alama, shine wasmun, ai alamatun. Sai fa wasamahu, annabi yayi wa raƙumin alama bi misami sadaka, da abin da ake wa raƙumman sadaka alama. Thumma ba'atha bihi, sannan manzo Allah ya sake shi, sai manzo Allah ya saki raƙumin. Wa isnaduhu jayyid, isnadin wannan hadisi mai kyau ne, haka yake, isnadin sa mai kyau ne, wannan hadisi hadisi ne sahihul lighairi.
Muna tare? Kaga mi ya nuna? Ya nuna ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tausayinsa ba ya tsaya ga mutane ba kawai, har dabbobi. Sannan tausayin nan saboda ya buɗu, kowa ya san da shi, har dabbobi sun san manzon Allah mai tausayi ne. Yanzu ga raƙumi mai shi na gallaza mai, sai raƙumi ya sheƙo ya zo ya kawo ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya samu mafita ko bai samu ba? Ya samu mafita. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka ya ku bayan Allah, ba wai mutane da a ƙarƙashin kulawar mu ba, dabbobin da a ƙarƙashin kulawar mu haƙƙi ne wajibi mu kula da su. Yace wa fi riwayatin lahu, cikin wata riwaya tashi da shi Imam Ahmad, nahwahu, ya zo da kwatancin wannan hadisin, illa annahu qala fi, sai dai ga wannan riwayar ta biyu ga yadda ya ce, innahu qala li sahibil ba'ir, da an ka kira mai raƙumin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga mai raƙumin, ya ce mali ba'irika yashkuka, me ya samu raƙuminka ya kawo ka ƙara? Ashe kenan zuwan da raƙumi yayi, ya gurfana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zube wayansa ƙasa, ya shimfiɗa wayansa gaban annabi, ya kama zubar da hawaye, ashe ƙara ya kawo. Su waɗanda annan ba su jin maganar raƙumi, amma shi wanda an ka kawo ma, saboda mu'jiza ta shi yana jin magana, yayi magana da raƙumi. Raƙumi ya faɗa mishi, ya ce manzon Allah kaji kaji kaji. Manzon Allah ya ce aje a kirawo mai shi. To shine da mutumin ya zo, sai manzon Allah ya ce mai maliba irika ya shuka, me ya samu raƙuminka yake kawo ƙararka? Za'ama, raƙumin ya riyanta annaka sana'atahu, cewa kayi amfani da shi wurin ɗiban ruwa. Sana'a daga saniya, ba kwanaki mai magana saniya ba, madalla. Raƙumin ya ce annaka sana'atahu, kayi amfani da shi wurin ɗiban ruwa, hatta kabira, har sai da ya tsufa. Turidu an tanharu, to yayin da kaga ya tsufa yanzu bai iya jawo ruwan, bai iya ɗaukar ruwan kamar yadda yake yi da da sauran ayyukan da kuke sa shi, yan turidu an tanharu, kana nufin ka soke shi. Ashe ya raƙumi ya san da haka nan, ashe ya nuna mitin ɗin can da shi wannan yayi tare da ƴan uwansa jiya bisa kunnen raƙumi. To shi ya taddama raƙumin hankali, ya sheko ya kawo ƙara inda annabi. Yace turidu an tana, bayan duk bautar da yayi maka da hidimar da yayi ma, kuma yanzu raƙumi ya ce kana nufin ka soke shi. Ƙala, mai raƙumi ya ce sadakta, ka faɗi gaskiya manzon Allah, wallahi haka abin yake. Jiya jiya ma mun kai mitin ɗin ni da sauran ƴan uwana, mun aje tunda da ya tsufa yanzu ayyukan bai iya yi, ɗaukar ruwan bai iya yi, to don me za mu aje shi illa mu soke a raba nama kowa ya yi ya harka ta da namansa. Sai ya ce wallazi ba a saka bil haƙi, sai mai raƙumin yawa manzon Allah alƙawari, ya ce ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, la af'alu, ba zan aikata haka nan ba, ma'ana na yi ma alƙawarin ba zan soke shi ba. Ƙarshe dai manzon Allah ya ce ko ka bani shi ko ka sayar min. Ya ce a manzon Allah, na baka shi kyauta. Manzon Allah yayi mai alama, yawa raƙumin alama irin alamar da ake wa raƙuman sadaka, don ka kowa ya taɓa shi, kowa ya gane shi ya san raƙumin shi ke ne, saki raƙumin ya ce yanzu ya zama mai gidan kansa. Muna tare? Kaga wannan na nuna irin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har daga dabbobi. Wannan riwaya ita ma kamar waccan ce, sahihun ne ligairi. Wa fi ukhra lahu aidan, cikin wata riwaya dai tashi, shi wane ne? Imam Ahmad. Cikin wata riwaya tashi, qala Ya'la ibn Murra, shi Ya'la dan Murra ya ce bayana na hannu nasiru ma'ahu, shine sahabin hadisin, shi ke ba da wannan labarin. Yace bayana na hannu nasiru ma'ahu, wata rana muna tafiya tare da shi, tare da wa? Ya'ani ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin tare da annabi. Iz mararna bi ba'irin, sai mun ka shuɗe ga wani raƙumi, yusna alaihi, wanda ake ɗaukar ruwa a kansa, masu shi suna amfani da shi wurin ɗaukar ruwa. Fallan mara ahul ba'iru, da raƙumin ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama jarjara, sai yayi kuka mai sauti. Jarjara sauti, sauti na menene? Na kuka. Sai ya fashe ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuka, ya kawo ƙara don ya nuna manzon Allah yana cikin musiba, mai shi yayi mai mugun riko. Wa wada ajranahu, kuma ya aza wuyansa ga ƙasa, ya gurfana gaban annabi, ya shimfiɗa wuyansa ga ƙasa. Ko Fa waqafa alaihi annabi, annabi na ganin haka nan sai ya tsaya inda raƙumi, ya saurari raƙumi. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, aina sahibu hadhal ba'ir, ina mai wannan raƙumin? Faja'a, sai mai raƙumin ya zo. Faƙala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bi'inihi, ka sayar mini da shi, ina son ka sayar mini da wannan raƙumin. Ƙala, ya ce la, shi mai raƙumi ya ce a'a manzon Allah, bal, ko alama, ahabuhu laka, sai dai zan ba da shi kyauta ne gare ka, ba zan sayar ba, zan baka shi kyauta. Wa innahu li ahli baitin, wannan raƙumin da ka gani ya Rasulullahi na mutanen wani gida ne, ma lahum ma'ishatun, ba su da wani abin rayuwa gairuhu in ban da shi. Muna tare? Ko ya zan duk kissa guda ce ko ya zan daban-daban. Wannan raƙumin, manzon Allah, na tarayya ne, na mutanen da ni da mutanen gidanmu adda shi, kun ba mu da wani abu na rayuwa sai shi. Da shi muke aiki mu samu abinci, da shi muke ɗaukar ruwa, da shi muke ban ruwan shukokinmu kuma fadamominmu. Faƙala, to kaga yanzu na tarayya ne, ba mallakar mutum guda ba ne ko? Sai manzon Allah ya ce, amma in zakarta hadha, to amma tun da ka ambaci haka, ka ce raƙumin ba mallakar ka ba ne kai kaɗai, na mutanen gidanku ne duka. Amma in zakarta hadha, tun da ka ambaci wannan, min amri, na al'amarin raƙumin, fa innahu shaka. To abin da ya sama nake son ka bani shi ko ka sayar min, ya kawo ƙara ne kasaratul amali, na yawan aikin da kuke sa shi. Aikin da kuke sa shi yayi over. Kaga bai da baki balle ya gaya muku. Ku kuma kun kasa hankalta jama'a, raƙumin nan fa rayuwa gare shi, ba injin ba ne, ba kwamfuta ba ne, ya kamata a sauƙaƙa mai. To shine manzon Allah ya ce dama fa innahu shaka kasaratul amali, raƙumin ya kawo ƙarar yawan aikin da kuke sa shi, wa qillatil alafi, da kuma ƙarancin abinci. Ba ku bashi abinci kamar yadda ya kamata, kuna yi mai ƙwabro ga abinci. Fa ahsinu ilai, don haka ku yi ƙoƙari ku kyautata zuwa ga wannan raƙumin. Bai halatta kuna sa shi aikin da yafi ƙarfin sa ba, kuma sannan kuna mai ƙwabro ga abinci. Al-hadith, al-hadith ila akhir, hadith zuwa ƙarshen hadisi, et cetera. Muna tare? Shi kuma, ita kuma wannan riwayar ta uku hadisi ne sahihi, riwaya ce ingantacciya. Kaga duk riwayoyin mu guda uku na wannan hadisin duk sun tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Duk suna nuna mana irin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har daga dabbobi, ba wai sai ga mutane kawai ba. To Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce warawa Ibn Majah, ga wani gungumen hadisi mai tsawo. Ya ce warawa Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya ruwaito an Tamimud Dari, daga wani sahabi da ake kira Tamimud Dari. Sai ku ce Tanimu, ba Tanimu ba ne, Tamim ne. Mimun biyu, Tamimu, ba Tanimu ba. An Tamimud Dari, daga Tamimud Dari radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Ƙala, ya ce, to kaga Hafizul Munziri rahimahullahu ya ce rawa Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya ruwaito ko? Amma Imam Al-Albani rahimahullahu ya ce ko alama Imam Ibn Majah bai ruwaito wannan hadisin ba. To ya ce Imam Ibn Majah ya ruwaito daga Tamimud Dari, yadda Allah tabbata gare shi. Ƙala, Tamimud Dari shine sahabin hadisin. Tamimud Dari ya ce kunna julusan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun kasance zaune tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Idh aqbala ba'irun, sai ga wani raƙumi ya fuskanto, ya adu, yana sauri, adawun sauri, yana sauri, hatta waqafa ala hamati Rasulillahi, sai da ya zo yayi tsaye inda kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hama kai, asalin hama fanfama. Me fanfama? School da Turanci, ba sukul ta makaranta ba. Sukul ta makaranta SCHOOL ne ko sukul, ba ita ba, skul SKUL. Me sukul? Fanfama. Me fanfama? Fanfama kai. Yanzu in an ka yanke rago, an ka ɗebe kai, an ka cire duk abin da aga kan, an ka bar ƙasusuwan, to shine fanfama. To sai an ka ari kalma an ka ba kan, ya zo ya yi tsaye gun kan manzon Allah. Me ma'ana ya yi tsaye gun kan manzon, inda kan manzon Allah? Ma'ana ya zo kusa ga manzon Allah ya tsaya, ƙara ya kawo. Muna tare?
To shine ya ce muna kunna julusan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun kasance zaune tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Idh aqbala ba'irun, sai ga wani raƙumi ya fuskanto, ya adu, yana sauri, hatta waqafa, har sai da raƙumin ya tsaye tsaye ala hammati Rasulillahi, wurin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya zo gab da manzon Allah ya tsaya. Faqala sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce, ayyuhal ba'iru, ya kai raƙumi, uskun, ka natsu. Fa in taku sadiqan, ashe da ya zo yayi magana, su Tamimu Dari ba hujjar maganar raƙumi, amma shi manzon Allah ya ji abin da raƙumin ya ce. Yana zuwa kusa ga manzon Allah ya faɗa manzon Allah kokensa, kenan ƙaran mai gidansa ya kawo. To shine bayan ya ƙare sai manzon Allah ya ce, ya kai raƙumi, uskun, ka natsu, ma'ana ka bar kuka. Ya zo yana kuka, ka natsu, ka bar kuka. Fa in taku sadiqan, koken da ka kawo mini, maganar da ka faɗi game da mai gidanka, in ka zan mai gaskiya, falaka sidquka, gaskiyarka ta tabbatar maka. Wa in taku kadhiban, in kuma ka zan mai ƙarya, in ƙarya kai, fa alayka kadhibuka, hakan ga kuma ƙaryarka tana akan ka. Muna tare? Ma anna Allah ta'ala, tare da cewa lalle Allah madaukakin sarki, qad ammana a'idhana, haƙiƙa Allah ya amintar da duk wanda ya nemi tsari da mu. Walaysa bi kha'ibin la'idhana, hakan ga kuma la'idhana, wanda ya nemi malaba da mu, walaysa bi kha'ibin, bai zama wofintacce ba, ba zai wofinta ba. Muna tare? Fa qulna, sai Tamimu Dari ya ce, sai mun kace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma yaqulu hadha al-ba'ir, mai wannan raƙumin ya ce halan? Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadha ba'irun, wannan raƙumin da kun ka gani, qad hamma ahluhu, ya gaya min cewa masu shi sun yi nufi bi naharihi, cewa za su soke shi. Kaga shi ma kenan irin wancan raƙumin ne na ɗazu, shi ma masu shi sun ga ya kasa, yanzu ya tsufa, ayyukan da ya kai da yanzu bai iya yi, sun kai to me ajiyar mi za su mai illa soke shi. Ba su san yana suna dabbobi na jin abin da muke cewa, mai da magana ba su iya yi ba. Muna tare? To shine da an kai wannan mitin cewa za a soke shi a raba nama a canye, sai ya sabko ya sheko ya kawo ƙara inda Annabi. Manzo Allah ce, hadha ba'irun, wannan raƙumi, qad hamma ahluhu, masu shi sun yi nufi bi naharihi, da soke shi, wa akalin lahmi, da kuma cinye namansa. Su yi su soke su raba nama a cinye. Fa haraba minhum, don haka sai ya gudu daga gare su. Wastaghatha bi nabiyikum, ya zo ya nemi agaji da annabinku. Shine ya zo neman agaji, neman taimako kenan ko. Fa baina nahnu kadhalika, shi sahabin Tamimud Dari ya ce muna nan kamar haka, idh aqbala ashabu, sai ga masu raƙumin sun fuskanto, ya ta'adawna, su ma suna sauri. Yadda raƙumin ya zo da sauri, haka su ma sun ka zo suna sauri. Kenan sun samu labarin raƙumin su, kawa Allah ka samu inda ka zanna. Ana son mutum ya zama mai hankuri. Sai ga masu raƙumin sun fuskanto, su ma ya ta'adauna, suna sauri, kamar yadda raƙumin ya zo da sauri, su ma sun zo da sauri. Falamma nazara ilaihimul ba'ir, da raƙumin nan ya gane su, ada ila hamati Rasulillah, sai ya sake komawa kusa ga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faladha bihi, ya nemi kariya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya san kama shi za su yi. Qalu, sun ka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, hadha ba'iruna, wannan raƙumin mu ne, haraba, ya gudu daga gare mu, munzu thalathata ayyamin, tsawon kwana 3. Kwana 3 da ya gudu ko, falam nalqahu, ba mu haɗu da shi ba, illa bayna yadayka, sai yanzu ga nan gaba gare ka. Tun shekaran jiya neman sa muka yi, sai yanzu an kace mana ga nan wurin ka, shine mun kai sauri mun ka zo. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce, amma innahu yashku ilayya, lalle shi wannan raƙumin ya kawo ƙara ne zuwa gare ni. Fa bi'sati shakaya, kuma ƙarar da ya kawo ta yi muni. Abubuwan da ya ce kuke yi mai da waɗanda kuke shirin yi mai, ta yi muni ƙarar da ya kawo. Faƙalu, sai masu raƙumin sun kace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma ya ƙulu, me ya ce? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ƙulu, raƙumin yana cewa, Innahu rubbiya fi amnikum, an rene shi ne, an yi renonsa ne fi amnikum, cikin amincinku, ahwalan, hali bayan hali. Ma'ana tun yana ƙarami har ya zan burgumi, har ya zan matashin raƙumi, har ya zan gwarzo, har yanzu gashi tsufa ya kama shi. Kaga hali bayan hali kenan ko? Duk yana tare da ku. Wa kuntum tahmiluna alaihi, kun kasance kuna ɗaukar kaya akai ne fi saifi, lokacin bazara, ila mawdi'il kala, zuwa ga inda lambunanku suke. Fa idza kana shita, in funturu ya kasance kuma, rahaltum, sai ku tafi da shi ila mawdi'id difa, inda ake dan samun dan abin dumama jiki. Ma'ana duk ayyukan ku dai na yau da gobe da shi kuke yi. Falamma kabira, lokacin da raƙumin ya girma, istafhaltumuhu, sai kun ka sanya shi ya zan fahal. Ai ja'altumuhu fahalan, sai kun ka sanya shi ya zan karon raƙumi. Me fahal? Raƙumi namiji karo wanda ke barbarar raƙumma. Ma'ana da ya girma sai kun ka yi amfani da shi kuma yana barbarar raƙumman ku mata. Farzaqakumullahu minhu, don haka sababiyar barbarar da yayi ga raƙumman ku mata, Allah ya arzita ku minhu, daggare shi, ibilan sa'ima, raƙumma masu yawa waɗanda suna nan kuna saki suna taya wurin kiwo. Muna tare? Falamma adrakatu hadhihi sana, to da wannan shekarar ta riske shi, alkhasiba, shekara wadda mai tsatse. Me tsatse? Shekara mai tsatse, me tsatse? Shekara wadda an ka samu albarkar gona shine tsatse. Wace kalma ya kamata a yi amfani da ita banda tsatse? Yawan dai kun fahimci tsatse ko hasba. Bana kamar misali a ce bana an samu albarkar gona, duk abin da an kasa yayi kyau, shine tsatse. Ya za mu ce da Hausa? Ko ba Hausa kuke ba? To, duk da yake malamai sun ce akwai kuskure, ya ce falamma adrakatu hadhihi sana, lokacin da wannan shekara ta riske shi, maimakon alkhasiba aljadaba ya kamata ya zama. Shekara aljadaba ita ce kishiyar alkhasiba. Shekara mai tsatse, shekarar da an ka samu amfanin gona, abubuwa duk sun yi kyawu, damana ta yi kyawu. To me kishiyarta? Fari, shekarar da an ka samu fari. To abin da ya kamata ya zama kenan. Falamma adrakatu hadhihi sana, lokacin da wannan shekarar aljadaba, wadda a shekara mai fari, bana abubuwa na gona ba su yi kyawu ba misali. To da wannan shekarar ta riskai, hamamtum bin nahri, sai su kun kai nufin soke shi. Kun ga ya tsufa, kuma gashi bana ba a samu albarkar gona ba, don haka sun kai ku soke shi. Wa aka kun yi nufin soke shi, wa akli lahmihi, da kuma cinye naman sa. To ƙarar da ya kawo min kenan. Tun yana ƙarami yake tare da ku, cikin gidanku an ka rene shi, hali bayan hali, tun yana ɗan ƙarami har ya zan burgumi, har ya zan karo, har ya zan namijin abin ga. Kun yi amfani da shi ga ayyukanku rani da damina, sannan kuma kun yi amfani da shi ga barbarar raƙumman ku mata. Jama'a, gashi nan ma sababiyya barbarar da ya wa raƙumman, raƙumman ku ga su nan sun hayayyafa, an samu raƙumma masu yawa tare da shi. Ya yi aiki ko bai yi ba? To amma yanzu da kun ga cewa ya kasa, ya tsufa, bai iya wasu ayyuka, kuma Allah ya kaddar shekara ta zo ba mai kyau ba, shekara ta zo ta fari, to ya ji kuna mitin ɗin cewa abin da ya kamata a yanke shi a raba nama. Shi dalilin da yasa ya gudu. Kaga ashe kenan ko dabbobi suna tsoron mutuwa. Sai dai in ta cimma mutum bisa kafa masa, wannan kan babu da zai yi. Faƙalu, annabi ya ce, to wannan shi a koken da ya kawo mini. Faƙalu, sai masu raƙumin nan sun ka ce, qad wallahi kana zalika ya rasulullahi, wallahi wannan duk ya kasance, duk abin da ya faɗi manzo Allah gaskiya ne. Faƙala alaihi salatu wassalam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma hadha jazaa'ul mamluki salih, to ai ba wannan ne sakamakon al-mamluki, abin da an ka mallaka, as-salihi, na gari ba. Kaga yanzu menene al-mamluku a nan? Raƙumin da sun ka mallaka shine mamluk.
To kaga raƙumin yayi musu duk abin da ya kamata yanzu da yana da ƙarfi. To yanzu ya tsufa aka ce kuma a yanke shi a raba nama. Eh? Sai manzon Allah ya ce, ma hadha jazaa'ul mamluki salih, ba wannan ne sakamakon abin da an ka mallaka na gari ba, min mawalihi, daga masu gidajensa. Faƙalu, sai sun ka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, fa inna la nabi'uhu, to shikenan, tunda ka sa baki, ba za mu sayar da shi ba, wala nanharuhu, kuma ba za mu soke shi ba, za mu ƙyale shi. Faƙala alaihi salatu wassalam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kadhabtum, kun yi ƙarya. Qad istaghatha bikum, ai ya nemi agajin ku tun ba yau ba, falam tughithu, ba ku agaza mishi ba. Wa ana aula bir rahmati minkum, ni na fi cancanta tausayi gare shi bisa gare ku. Don haka ko ku sai dan min raƙumin nan ko ku bani shi kyauta. Fa inna Allaha naza'a rahama, lalle Allah ya cire tausayi min qulubil munafiqin, daga zukatan munafikai. Ashe ya nuna kenan masu raƙumin nan munafikai ne. Shi yasa kaga gaba ɗaya an kai condemning ɗin hadisin, kamar yadda za mu ji insha Allah. Allah ya cire, fa inna Allaha naza'a rahama, lalle Allah ya cire tausayi min qulubil munafiqin, daga zukatan munafikai. Wa askanaha, ya zaunar da tausayin, fi qulubil mu'minin, cikin zukatan mu'minai. Fashtarahu alaihi salatu wassalam, min ƙarshe dai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sayi raƙumin daga gare su bi mi'ati dirhamin, dirhami 100. An kai ciniki, ciniki ya tsaya dirhami 100. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauko dirhami 100 ya ba su, shikenan yanzu raƙumi ya zanna ya saye ko. Wa qala, tunda yanzu mallakar raƙumin ta dawo ma annabi ya saye, sai manzon Allah ya ce, ya ayyuhal ba'iru, ya kai raƙumi, intaliq, tafi, fa anta hurrun, ka zama ɗa, liwajhillahi ta'ala, an yanta ka saboda Allah. Raƙumi bawa ne? Ba bawa. To haka dai hadisin dai bari mu ci gaba da karantawa kawai, bai da wani amfani don bai tabbata ba. Yace ya ayyuhal ba'iru, da annabi ya sai raƙumi, ya ce ya kai raƙumi, intaliq, tafi, fa anta hurrun, kai yanzu ka zama ɗa, liwajhillahi ta'ala, an yanta ka saboda Allah. Kaga annabi ya sai raƙumi ya yanta shi, ya ce ya tafi. Muna tare? Faraga ala hamati Rasulillahi, jin haka sai raƙumin yayi sauti, sauti na addu'a, shine ragau, ya buɗe baki da addu'a. Faraga ala hamati Rasulillahi, sai ya buɗe baki da ƙarfi nan gun kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi ma manzon Allah addu'a. Faqala alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah ya ce amin. Raƙumi ya yi mai addu'a, shi ko ya ce amin. Thumma raga, sannan raƙumi ya sake addu'a ta biyu kuma, faƙala amin, annabi ya sake cewa amin. Thumma raga, sannan raƙumi ya sake wa annabi addu'a ta uku, sallallahu alaihi wasallama, faƙala amin, annabi ya sake cewa amin. Thumma raga arrabi'a, sannan ya sake addu'a ta huɗu, fa baka alaihi salatu wasallam. To wannan addu'a ta huɗu da raƙumi yayi sai ta sa manzon Allah kuka, sai manzon Allah ya fashe da kuka. Ganin haka, mu dai muna jin ɗaya manzon Allah, raƙumi na boda, manzon Allah na amin. Kaga su ba su jin maganar raƙumi, amma shi annabi yana ji. Addu'a ce tun da ka sai ni manzon Allah, za ku ji addu'ar da raƙumi yayi. Fa qulna, Tamimud Dari marwayacin hadisin ya ce, sai mun ka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma yaqulu hadha al-ba'ir, mun ji kana amin, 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 yana kuka kana amin. Me wannan raƙumin ke cewa? Ƙala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙala, raƙumin ya ce, addu'a farko da ya yi min, ya ce min, jazakallahu, Allah ya saka maka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, anil islami, game da musulunci, wal qur'an, da qur'ani, khairan, Allah ya saka ma da alheri. Musulunci da qur'anin da ka kawo muna, irin hidimar da ka yi musu, Allah ya saka maka da alheri. Fa qultu amin, to shine nace amin. Ita addu'a farko. Thumma qala, sannan raƙumin ya sake cewa, sakkanallahu ru'ba ummatika, Allah ya natsar da tsoron al'ummarka yawmal qiyamati, ranar ƙiyama, kama sakkanta ru'ubi, kamar yadda ka natsar da nawa tsoro. Kaga sai yayi addu'a ko nan ba ta tsaya ga annabi ɗaya ba, duk al'umma. Allah ya natsar da tsoron al'ummarka ranar ƙiyama, ba ranar tsoro ta ba, yawmul faza'il akbari. Madalla. To ranar tsoro mafi girma, ranar ƙiyama, Allah ya natsar da al'ummarka daga tsoron ranar ƙiyama, kama sakkanta ru'ubi, kamar yadda ni ma ka natsar da tsoro na. Fa qultu amin, shine nace amin na biyu.
Thumma qala, sannan raƙumin ya sake addu'a ta uku, ya ce haqanallahu dima ummatika, Allah ya tsare jinainan al'ummarka min a'da'iha, daga maƙiyansu, kama haqanta dami, kamar yadda ka tsare jini na ni ma sun so su yanka ni, ka sai ni ka yanta ni. Muna tare? Fa qultu amin, to shine nace amin na uku. Thumma qala, sannan yayi addu'a ta huɗu, to wannan ta huɗu ita sa manzon Allah kuka. To sannan ya ce ga addu'a ta huɗu, ya ce la ja'alallahu ba'asaha bainaha, kada Allah ya sanya yaƙin al'umma ka tsakaninsu da juna. Kaga yayi mana addu'a, domin in kana faɗa da maƙiyanka wannan da dama bisa ga a ce ga kanan kana faɗa da ɗan uwanka. Mun fahimta? Babu musiba kamar fitina ta kicime tsakaninka da ɗan uwanka wanda an ka san ka tare da shi. Gara a san dama wancan maƙiyi ne, to wannan kaga faɗa tsakaninka da shi is normal. Dama maƙiyi ne. Amma musiba duk bata yi faɗa da wanda an ka san ka tare da shi ba. To shine raƙumin nan yayi addu'a, daga cikin musibbun da ke samun al'umma bayan wucewa annabinsu sai faɗa ya komo tsakaninsu da juna. Da wa suke faɗa? Da kafirai. To yanzu in faɗa ya komo tsakaninsu juna, shikenan su kafirai sai su cika su ba babbaka. Abin da ke faruwa gare mu yanzu, duk wani musulmi da ya buɗe baki zaka ji ba wani arne zai suka ba, ɗan uwansa zai suka. Kuma in ba ya annaya ba ma malaminsa. Ku kalli yadda ana ta zagin malamai ga social media, abin babu daɗin ji. Wai kawai don sun zo inda Tinubu sun yi magana. Kuma su fa sun zo don kara ga talakawa, kariyar talakawa ne suka yi, amma kuma talakawan nan annan suna ta zagin su. Jama'a, duk wanda ya yi abu ana mai uzuri, illa malamai su ɗaya ba a wa uzuri. Shi malami jira ɗaya ake yi. Yanzu don Allah, in ga tsoron Allah, malamai ko kuskure sun kai ya kamata a ci mutuncinsu? Ai sai a yi musu uzuri kamar yadda ake wa sauran mutane. Sannan me ya laifinsu? Shi in sun ka zo tilasta Tinubu za su yi? Tilasta shi za su yi? Ba su tilasta shi. Iyaka dai a matsayinsu na malaman al'umma sun zo sun iskan ma Tinubu, kuma shi dama shi ina tsammanin shi ya kire su. Ya kire su, ya faɗa musu ga abin da ya kawo, sun zo sun yi da saƙon Tinubu ga mutane, shi kenan sai a batta haka nan. An yi kurin bana sai baɗi. To amma me na zagi? Da zagi da ƙazafi, tun kafin su fito an ka rubuta cewa an ba su miliyan 16 shidda, an ka yi alert na ƙarya. Mallam wane ga alert, ga inda kuɗin sun ka shiga. Mallam wane sai ka yi, to shin wai wannan da ya tura alert ɗin tare da shi an kai mitin ɗin halal ko tare da shi an ka tura kuɗin? To shi yasa kaga yau wakiltar mutanen Najeriya yana da haɗari. Na ga wasu na nan na rubuce-rubuce, yara suna cewa wai in ana son su jaye zanga-zanga, wai a bari da mallam wane da mallam wane da mallam wane su je su ga Tinubu, sai sun kasa hadda sunana. Ni ka wallahi ku cire sunana. Wallahi ni ko kira na an kai bani zuwa. Da wanda zan ja maka na samaki biyu. Shi Tinubu in ka zo ka yi magana talaka sai ya ga ka dame shi. Sannan su talakawan kuma da ka zo ka yi magana kafin ka hito sun sama suna ɓarawo, azzalumi, makwaɗaici, munafikin mallami. Yau komi ce mallam. To da wanda zan ja maka na samaki biyu. A'a, kowa ya ji da kai ne. In za a kira, in kuna da niyyar kira, kar ku kira Bello Yabo. In kun sa sunana ku cire, wallahi ba ni zuwa. In dai tun kwanaki na faɗi, ai ba a wa talakawan Najeriya faɗa ko? In ka shiga musu faɗa za ka ji kunya. To yanzu ga can. Don haka Allah ya shirye shi mu, amma dai abin da ke gudana tsakanin da Allah abin ya ɓaci. Irin zagi kuma abin da adda ban mamaki har malamai ƴan uwansu fa. Na ji wani malami ga huɗuba shekaran jiya ranar Juma'a, shekaran jiya bane wannan Juma'a ta wannan, in ka ji maganganun da ya game da malaman da na ta inda tuno abin babu daɗi. Kuma malami ne, kuma ƴan uwa ne ne. To kai da an malami ka ci mutuncin malamai ƴan uwanka, in jahili yayi to wace ansa zaka bashi? Don haka ba daidai ba ne, ku ji tsoron Allah. Don sun zo inda Tinubu, in kun ka, kuma wallahi in kun ka bincika waɗannan shugabanni mafi yawa hoto ne kawai. Abinda kuke tsammanin ma malaman sun samu ba su same shi ba. Ba wani abu ne illa hasada. Kana ganin tunda malamai sun zo sun ga shugaban ƙasa an ba su brown envelope mai ƙwari. Don haka wani wanda an kai tare da shi har iyakance kuɗin ya yi miliyan 16 shida, kuma wallahi duk ƙarya ce. Zato ne kawai. To ƙaddara shin malamanmu don an ba su miliyan 16 shida sai mi? Ai kamata mu ji daɗi.
Ba mun huta da ba su sadaka ba? Yanzu sun samu na sayan abinci. To amma kaga abin ya zan ba wani abu ne fa illa hasada. Su sauran malamai masu zagi, takaicinsu don mi da ba a ce da su ba. Ko su an ka zo da su, mi za su yi? Suna tilasta ma shugaban ƙasa ya abin da bai tashi ba. To, da ku ji tsoron Allah, zagin malamai wallahi bai da kyau. A ce yau malami uzuri ko na kan aka yi fa ba a wa malamin addini. Duk ƙoƙarin da malamai sun yi shekaru suna yi mana hidima, yanzu kawai saboda Tinubu a kama zagin malamai. Wallahi malaman nan sun hi Tinubu. Amma gare mu, mu ni na ganin darajar malami guda cikin malamai bisa ga Tinubu. Me amfanin Tinubu? Da me ya amfane mu da shi illa bala'i? Don ku bar zagin malaman ku don Allah. Sannan a bar mummunan zato. Dama Laraba suna da karin magana. Sun ka ce, "Idza sa'a fi'lul mar'i sa'a zununuhu." Inda duk aikin mutum ya munana, to zato ne ma sai ya munana. Mutumin kirki kullum zaka, amma mugun mutum shi ɗauka ya kai kowa mugu ne irinsa. Shi yasa duk zaton da zai yi sai ka iskan zato ne is negative, na sharri yake yi. Don haka tunda malamai sun taya sun tafi Villa, abinda muka ɗauka ai Tinubu ya yi musu 12 biyu. Kuma tunda ya musu 12 biyu, muku ba mu ji daɗi ba. Don haka sai mu bi su da zagi, da ƙazafi, da cin mutunci, da jafa'i. Ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. In kun tuno, akwai wani kaset da cikin wani wa'azi da Mallam Aminu Daurawa ya shekarun baya zamanin Buhari. Matar Buhari ta hi Buhari hankali. Ita Aisha ta hi shi hankali. To da ta ga abubuwa sun rikirkice kafin ita ma ta durmuya. Don da baya ita ma an durmuya ta. Kafin abubuwa su rikirkice, sai ta nemi malamai su Aminu Daurawa da sauran malamai 'yan uwansa na nan Kano. Ta roƙe su don Allah su rinƙa zuwa lokaci-lokaci suna wa shi Muhammadu Buhari mijinta nasiha. Kada a bar shi haka nan ya halaka. Matar ba Buhari ya neme su ba, matar Buhari ta neme su, su rinƙa zuwa. To suna zuwa, in sun ka zo a saukar da su hotel, su yi kwana 2, kwana 3, su dawo, su yi mai nasiha, su dawo. Ran nan da sun ka zo da an gaji da su. Dama ba shi ya gayyace su, matarsa ka gayyata su. Mallam Aminu Daurawa ke ba da wannan labari, kuma in sha Allah na san kun ga bidiyon. Yace wata rana sun zo kwana guda, sun fita su yo sallar azhar, ko da sun ka dawo hotel duk ya rufe ɗakunan su, kuma kayan su na ciki. Wai lokacin ashe dama booking na kwana guda guda an kai musu. To kaga in ka shiga hotel yau, gobe ƙarfe nawa kuɗin ka haƙarewa? 12 rana. Don a ƙarfe 1 sun fita su yi sallah, ko da sun ka dawo an kulle hotel ɗinsu. An canza makullai. Sai da sun ka zo reception, to kayan mu na nan ciki, sannan sun ka roƙa, an ka ce da ai dama booking na kwana guda ne kuma lokacin ku ya ƙare. Don Allah ba da ganga an kai ba? Baƙin shugaban ƙasa ne ba. Ba da ganga an kai ba? Yace sai da sun ka roƙa sannan an ka buɗe, sun ka ɗauki 'yan jikunan sun ka yo gida. Yace tun sannan ba a sake kiransu ba. To amma yanzu inda Mallam Aminu Daurawa bai faɗi ba, abinda haka ɗauka inda duk sun ka zo wata duniya ake ba su. To ga abinda sun ka makaro da shi, sun zo wurin nasiha an yi musu wulakanci. Eh? To makasudi dai ku ji tsoron Allah, ku bar zagin malamai. In don waɗannan abubuwa duka wucewa suka yi. Akwai wani malami Ibn Asakir, Allah shi mishi rahama, yana daga cikin magabata, yake cewa luhumul ulama'i masmuma wa adatullahi fi hatki astarin muntaqisihi ma'luma. Namomin malamai guba gare shi, guba ne. Namomin malamai guba gare shi. Kun san guba? In mutum ya ci guba, me zai faruwa gare shi? Sai mutuwa. To namomin malamai guba gare shi. Yace wa adatullahi, kuma al'adar Allah tabaraka wa ta'ala, fi hatki astarin muntaqisihim, ga keta asirin duk wanda ke nakasa malamai. Al'adar Ubangiji na cin mutuncin duk wanda ke cin mutuncin malamai, ma'luma, sananna ce, ya sha faruwa.
Wani ya zanna bai da aiki illa zagin malamai, cin mutuncin malamai, ƙarshe ne bai yi kyau ba. Wani ya taso, shi ma Allah ya karya shi. Wani ya taso, Allah ya tambaɗa al'amarinsa. Al'adar Ubangiji ga keta asirin masu nakasa malamai sana don akwai aniyar cin mutuncin malamai. Ya ku bayin Allah, muna roƙon Allah ya shirya da mu. To sai ina kuma? Ina mun ka tsaye? Ina mun ka tsaya? Thumma qala, sannan sai raƙumin yayi addu'a ta huɗu, Allahumma sayyiban nafi'an. Ruwa ya sauka ko? Allah ya ba mu masu yawa masu albarka. Thumma qala, sannan raƙumin ya ce, yayi addu'a ta huɗu, ya ce la ja'alallahu ba'saha bainaha, kada Allah ya sanya yaƙin al'ummar ka ya komo tsakaninsu, kada Allah ya sa faɗa ya komo tsakaninmu da juna. Fa bakaitu. To shine da yayi wannan addu'a sai na fashe da kuka. Sai annabi ya ce fa inna hadhihi al-khisal, duk waɗannan abubuwan da raƙumin nan ya roƙan muna, sa'altu rabbi, duk na roƙi Ubangiji na su, fa a'ɗaniha, kuma Allah ya ba da su. Ko duk guda uku nan da raƙumin nan ya roƙan muna, to duk na roƙan ma al'umma ta su kuma Allah ya bani su. Wa mana'ani hadi, amma wannan ta ƙarshe, kada na roƙi Allah, Allah ya hana ni. Muna tare? Yace wa mana'ani hadhihi, Allah ya hana ni wannan ta ƙarshe. Ashe kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a cikin addu'o'in da yawa al'ummarsa, ya Allah, kada ka sanya faɗan al'umma ta ya komo tsakaninsu. Allah ya ce abin baka wannan ba. Kaga shi yasa kaga ga a nan musulmi da musulmi fa, tun ana faɗa tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan izala ba akwai bambanci aƙida ba, tsakanin ɗan shi'a da ɗan ahlus sunna kaga akwai bambanci aƙida. In sun yi faɗa babu mamaki ƙwarai. To yau faɗa ya komo ahlus sunna da ahlus awa ne, su ma ba shirye suke ba, amma dai duk wanda an kusa gare su ya san akwai matsala tsakanin mallamin shi'a wani da mallamin shi'a wani. Haka tsakanin 'yan ɗariƙa su ma da kotuttuka da komi an yi zuwa. Muna tare? To yanzu in ɗan ɗariƙa ya faɗa da ɗan shi'a, wannan is understandable. Ko ahlus sunna ya yi faɗa da ɗan ɗariƙa is understandable. To tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna me ya kawo faɗa? Kai ka ce ahlus sunna, shi ma wancan ya ce ahlus sunna. To ina tambaye ku, ina faɗa yake? Ka gani al'amarin shedan kenan ko? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. To ina yake? Wa akhbarani Jibrilu, manzo Allah ya ci gaba da ba da labari, ya ce mala'ika Jibrilu ya bani labari anillahi ta'ala, ya karɓi wannan labarin ne daga Allah madaukakin sarki. Anna fana'a ummati ko fina'a ummati, cewa ƙarewa al'ummata bisaifi, da takobi ne. Kenan mafi yawan al'ummata za su ƙare ta hanyar kisa. Kisa, wa zai kashe su? Su za su kashe junansu. A yaƙi tsakanin wannan ƙungiya ta addini da wannan ƙungiya su kashe juna. A yaƙi tsakanin wannan ɗariƙa da wannan ɗariƙa su kashe juna. Haka dai ga yana irin abin da annan na faruwa. Da bandits, da hired killers, da armed robbers, yau duk waɗanne iri ne? Duk ƴan uwanmu ne. Ƴan uwanmu ne musulmi. Da ba a san faɗa tsakanin musulmi da musulmi, amma yanzu ya kuma tsakanin musulmi da musulmi. Na fata kun bai dama kuma ka san annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi. Annabi ya ce daga cikin alamomin tashin alƙiyama, mun yi asharatu sa'a lokacin tafsirin suratu Muhammad ko? Faqad jaa asharatuha. Na kawo alamomin tashin kiyama. Daga cikin kisan kai zai yi yawa, zai watsu har ya zan a kashe mutum, da za ka tambaye shi laifin me ka yi an kashe ka, sai ce wallahi bai sani ba. Da za ka koma inda wanda ya kashe shi, laifin me wane ya kashe shi, sai ce ma shi ma bai sani ba. Kaga irin abin da ke faruwa yanzu. Mutanen da annan ana kashewa, waɗanda annan bandits na kai, laifin me sun kai? Eh? In su bandits sun ce, a'a, ai ramuwa ce suke yi, saboda Hausawa sun zalunci sun Fulani ƴan uwanku kuna kashewa. Su ko Fulani ƴan uwanku da kuka kashe su ko mi sun kai muku? Kaga iyaka bala'i ne kawai, muna roƙon Allah shi kare mu daga wannan bala'i. Da aqlamu wa jaffati suhuf. Muna tare?
To wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Gashi da tsawo amma bai da amfani. Wannan hadisi ya ce munkarun jiddan. Bayan zama ne munkar, ba ma ordinary munkar ba, munkarun jiddan. Yana da nakara cikin isnadinsa kamar yadda yake da nakara cikin mataninsa. Matanin ko kare bai ci, shi yasa ban tsaya muku bayani ba, iyaka da mu karanta a fassara word for word, don fassara abin tsaya bayani ne baya da wata fa'ida. Muna tare? To Allah ya shirye da mu ya kare mu daga fitinoni ko waɗanne iri. To yanzu sai fassara ba na wannan hadisin ba ne, na hadisin ɗazu ne da mun karanta. Hadisin jiya. Yace alhadafu, dalun wanda bata da ɗigo, yi musu fataha, hadafu, ba'dahu ma fa'un, bayan su sai fa, hadafu, hadaf. Me hadaf? Huwa martafa ala wajhil arshi, ne duk abin da ya ɗauka akan fuskar ƙasa, min bina'in, na gini, wa nahwihi, da makamancinsa. Duk abin da adda tudu, daɗa gini ne, ko tudun yashi ne, ko wani dutse ne mai wanda ya ɗauka sama, duk dai abin da adda tudu shine hadaf. Wal ha'ish, sai kalma ha'ish, ha'ishu nakhalin, ko annabi ya laɓa nakhalin, kun tuno? Ya wace kalma ne amfani da ita ga fassara ha'ishu nakhalin jiya? Dugurguzun dabino, madalla, dugurguzu. Ko haka kasa gano kalmar dugurguzu. Sai da wani ya ce gungu ko? Ina ji Mallam Bello Lambara ya ce gungu. Ni ce eh, da dugurguzu da gungu duka ma'anarsu guda. To me ha'ish? Ha'ishu nakhalin bil ha'il muhmala, da ha'un ta ha'ishu wanda ba ta da ɗigo, wa bishinil mu'jama, da shinun mai ɗigagga, mamdudan, wanda ake wa madda. Ha'ish. Menene ha'ish? Huwa jama'atun nakhl, shine taron dabinai, inda dabinai sun ka, itacen dabinai sun taru, sun yi dugurguzu ko sun yi gungu, sun taru, wurin yayi duhu, sai annabi ya shiga cikin su ya biya bukatarsa, sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? Wala wahida lahu min lafzi, wannan kalma ha'ish bata da mufradi, da mufradinta da jam'inta duka ha'ish ne. Mufradi ha'ish, jam'i ha'ish. Muna tare? To, wal ha'idu, sai ha'id, huwal bustan, shine lambu. Wa zafaral ba'ir, zafaral ba'ir bi kasri zalil mu'jama maqsur, da wa zalun mai ɗigo kasara, zifru, zifru kenan. Zifral ba'ir hiya mawdi'ul ladhi ya'riqu, wurin da ke yin zufa, fi qafal ba'ir, can ga ƙiyar raƙumi. Ina ƙiya take? Bayan kai. Can ga ƙiyar raƙumi inda uzuni gun kunne, kusa ga kunninsa. Da raƙumin ya zo yana kuka, sai manzon Allah ya kama shafar wannan wuri, ya kama shafar wurin, sannan raƙumin ya natsu. Kun tuno ga karatunmu na jiya? Inda uzuni gun kunninsa. Wahuma zufrayani, guda biyu ne, gefen dama da gefen hagu. Wa qawluhu tud'ibuhu, raƙumin ya kawo min ƙarar cewa tuji'uhu wa tud'ibuhu. Kana bari ne da yunwa kuma kana wahalar da shi. Me ma'anar tud'ibuhu? Bi dammi ta'i, da wa ta'un damma, wa dalin muhmala, da dalin wadda bata da ɗigo, sakina mai sukuni, tud'ibu, ba'daha hamzatun makasura, bayan ta hamza mai kasara, tud'ibu, wa ba'in muwahhada, da ba'un mai ɗigo guda. Ai tut'ibuhu, tut'ibuhu, kana wahalar da shi, bi kasratil amali, ta hanyar yawaita aiki, kana sa shi aiki mai yawa, shine tud'ibu, kana wahalar da shi, ma'ana kana sa shi ayyuka na wahala masu yawa, babu hutu. Wa jaranul ba'ir, jaranul ba'ir wanda shi cikin wannan hadisin na yau, wani hadisi na farko ne ko na biyu mun kai jaranul ba'ir? Na biyu ko? To jaranul ba'ir bi kasr, jaranul ba'ir bi kasril jimi, muqaddam unqihi, farkon wuyansa, min madhbahihi, daga inda ake yankansa, ila nari, zuwa ga kirjinsa. Farkon wuya, inda in an ka tashi sukar raƙumi na ake sokawa, zuwa inda kirjinsa yake nan. To nan ne jiranul ba'ir. Kaga wuyan raƙumi dai.
Da raƙumi ya zo gaban manzon Allah ya gurfana, sai ya shimfiɗa wuyansa ga ƙasa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? Qala Ibn Faris, Ibn Faris ya ce, yusanna alaihi bisinil muhmala wan nuni, da sinin wadda ba ta da ɗigo da kuma nun, yusanna me koko yusna alaihi, ay yusqa alaihi, ana ɗiban ruwa da shi. Raƙumin daga cikin ayyukan da ya kai, bayan ana ayyuka da shi rani da damina, sannan kuma ana amfani da shi wurin ɗiban ruwa. To yanzu ya tsufa, sun ga ya kasa, bai iya ɗaukar ruwan, sannan wasu ayyuka duka bai iya yi saboda tsufa, sai sun kai tunanin su yanke shi. To wannan su ne kalmomin da ya kawo. Shi kenan ko? To wannan hadisi mai tsawo bai da wani amfani, ya ce munkarun jiddan. Wannan hadisi, hadisi ne munkar kuma haƙwarai, don haka ku damu da shi, iyaka dai ku ga kalmomin kawai ku fassara a wa annabi salati sai a wuce. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Akwai abubuwa masu muni cikin matanin hadisin, wayanda sun saba ma aqida ta musulunci, musamman aqidar mu Ahlus sunna. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe muna, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Amma ina muku wasiya don girman Allah, ku bar zagin malamai. Zagin malamai wallahi ba sana'a ce mai riba ba. Malaman nan su ne fitillu ga al'umma, su ke haskaka al'umma. In kun ka yi ƙoƙari kun ka zubar da mutuncin, shi kenan addini ya mutu. Eh? Discrediting ɗin malamai, discrediting ɗin addini ne gaba ɗaya. Su ne abin ga tubalan addini. Ku da annan kuna zagin su, in an ka bar muku addini, addinin lalacewa ya kai. Su an riƙe da shi. Sannan malaman nan namu ba mala'iku ba ne waɗanda la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maruna. Yana cikin abin da mun ka bambanta mu ahli sunna da Shi'a. Shi'a sun ce imamansu ma'asumai ne, ba su kuskure, ba su mantuwa. Haka yake. Amma mu ahli sunna, in ka cire annabawan da Allah ya aiko, sai mala'iku, su ne kawai ba su kure. Da bakin Sayyidina Abubakar As-Siddiq har zuwa ga na ƙarshe cikin al'ummar manzon Allah ga daraja, kowa na kure, kowa na kuskure. Don haka kaddara ma malaman sun yi kuskure, shin don sun yi kuskure shi zai zama lasin mutunci mu kama zagin su da ya musu ƙazufa? Maganganun da ake ƙazafi ne da jafa'i, ba gaskiya ba ne. Ai sun zo an saye su, to da an ka saye, da an ka ba su mi an ka saye su? Kaddara ma an ba su miliyan 16, wallahi mafi yawan su miliyan 16 ba kuɗi ne ba a wurin su, sun fi ƙarfin miliyan 16. Da yawan malaman nan da ake cewa an ba miliyan 10, miliyan 10 ba wasu kuɗi ba ne, su da kansu na iya rabe su. Kun balle miliyan 10, ni ina da yaƙinin ƙarya ce. Don ku ji tsoron Allah ya ku musulmi. In an ka zubar da mutuncin malamai, zubar da mutuncin malamai, zubar da mutuncin addini ne. Sannan ba shi yasa kaga ai mi sunan zanga-zanga, Allah bai sa mata albarka ba. Ina zanga-zanga take? Shikenan. Me an ka kare da shi ga zanga-zanga? Sata. To kuna zagin shugabanni sun yi muku sata, kuma kun zo kun wa ƴan uwanku. Don haka me bambancin ku da su? An zo da sunan zanga-zanga ta lumana, to ana fashe kayan gwamnati, har an ka zo an ka fashe shaguna na ƴan uwanku. Shagon nan da kuma shagon nan da kuma an gaya muku na Tinubu ne ko na gwamnoninku ne? To don me da an ka fashe? Na ga wani wuri har masallaci an zo an kwashe kayan masallaci, an kwashe lasifika, an kwashe amplifier, an kwashe mi, an wa masallaci ɓanna. Masallaci, to shi ko masallaci, me laifin masallaci ga yawan da kuke ji da ake zuwa a yi vandalizing ɗin kayan masallaci? Na ga wani bawan Allah, kemis gare shi, kemis fa, pharmacy, an ka zo an ka yamuci kemis ɗin. Me laifinsa? Kemis ɗin an gaya muku na Tinubu ne? Don haka shi yasa kaga abin Allah bai sa mu abin albarka ba. Kuma da ma abin da malamai sun kawa gudu kenan. An kashe mutane ba bisa haƙƙi ba, an tozarta wasu, an talauta wasu. An zo masana'antarsu ba ta gwamnati ba ce, bai da alaƙa, ba ma ma'aikacin gwamnati ba ne, an zo an yasashe mai shago. To shi ko wannan me za a ce mishi? Za ku ji tsoron Allah ya ku musulmi. Neman haƙƙi ba laifi ne mutum ya nemi haƙƙinsa ba. Amma mu akwai shawarar da manzon Allah ya ba mu. Ya faɗa mana dama za a yi shugabanni masu handama da babakere. Annabi ya faɗi ko bai faɗi ba?
To wace shawara Annabi ya ba al'ummarsa? Yace su yi hankuri. Za mu ƙetare shawarar manzo Allah mai son ran wani? Ai ba zai yi ba gare mu. Sannan duk abin da hankuri bai kawo ba, rashin hankuri ai ba zai kawo shi ba. Tunda yanzu ga inda an ka abin ba. Wasu ƙasashe suna nan suna cewa matasan Najeriya sun ba su kunya. Da sunan zanga-zanga abu ya koma sata. Ga yana ana nunowa, wannan ya ɗau, an fashe shagon wani, wannan ya ɗauko kwalin Indomie, wai shine mayunwaci. Wannan ya ɗauko kwalin taliya, wannan ya ɗauko, mi sunanta, kwamfuta. Akwai wani nan da an ka nuno ya riƙe da kwamfuta ya ɗauko. Wani lalatacce ma katifa, tsohuwar katifa ba sabuwa ba. Tsohuwar katifa ya goyo, sai an ka yi hira da shi. Daɗa ko bai san ɗan jarida ba ne, ya ce wallahi dama ina biɗa aure ban da kuɗi, to ga katifa na fara samu. To katifa ita za ta yi ma aure? Sai da ita za ta zama matarka. Katifa. An fashe gidan mutane ya ɗauko, kuma katifa nan ba sabuwa ba, tsohuwar katifa. Don Allah me haka ban kunya. Ka gani, to Allah ya shirya da mu. Amma dai zagin malamai wallahi ba abin alheri ba ne. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah muna roƙonka Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da muna da shugabanninmu. Kaga yanzu ni ga fahimta ta an yi wanwan. Ya nuna ashe da shugabanni da talakawan duk azzalumai ne. Haka yi ko ba haka yake ba? Duk mai zuwa ya fashe shagon ɗan uwa ne, ka sani wannan ba shagon gwamnati ba ne, ba shagon ma'aikacin gwamnati ba ne, ka fashe, ka kwaso, ɓarawo, an ta olle, olle shi, olle buruku. Ɓarawo ne ko ba ɓarawo ba ne? An yi sata ko ba a yi ba? To me a bambancin ka da shugaban ƙasa da ya saci biliyon? Kai ashe mai ɓalle shago ya ɗauka in an kai mai shugaban ƙasa kuna tsammanin bayyan abin da waɗannan annan na yi? Don haka kaga ashe gyaran kenan da ƙasa za a fara shi har sama, da talakawan da shugabannin duk guda ne. Mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu tuban mu Allah ga zunubanmu, sai Allah ya kawo mana sauƙi. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kuka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Da sunan zanga-zanga abu ya koma sata.